A halin yanzu fa a Najeriya labari ko in ce magana ake ta Mommy Z da Daddy Z. A cikin awa 24 gidanta ya cika da kyaututtukan mutane da ko ina a faɗin Najeriya. Firji ne, TV ne, menene, daga kuma kuɗaɗe sun cika account ɗinta makil. To ga yadda labarin nata ya samo asali. Da farko dai kawai ta yi post ne take cewa tana tashi ƙarfe 4n asuba ta fara girka wa mijinta abinci domin ya tafi da shi office. Nan take feminist suka fara zagin ta, wannan bauta ce. Allah ya kiyaye na tashi ƙarfe 4n asuba ne wa mijina girki, maganganu ta ɓangare daban-daban. Ta ce ita ma da kasala ba ta iya tashi ta dafa wa mijinta abinci da asuba. Idan zai tafi office ba ruwanta, sai dai ya can ya siya ko kuma ya je can ya karata, matsalarsa ce, ba ta da asara. Sai da yazo yake ba ta labari yake cewa an kawo ta sabuwar ma'aikaciyar, ta fuskanci baya zuwa da abinci, tana zuwa da extra cokali domin shi ma ya zo ya ci abinci tare da ita. Nan fa ta zake dantse. Ce take ba da labarin yadda ta fara tashi ƙarfe 4n asuba domin ta dafa mijinta abinci. Kafin ka ce mene ba post sai tafi viral ba, 24 million views within hours. Nan fa ganin zagin da ake mata ya bata wasu rai, nan fa aka fara tura mata kyaututtuka. Har ta kai ta kawo idan ka shiga pejin ta na Twitter kawai godiya take saboda an cika mata gida da kayayyaki, ga sunan kyaututtuka. Kamar shi gani abubuwa daban-daban, ga sunan kwamfuta ce, ga ta nan, ga generator da sauran abubuwa, duka gidanta ya cika ma. Bankin da take amfani suka bata kyautar miliyan 2, gashi nan wani mutum ce zai kara mata miliyan 5 gobe. Matar nan zan iya cewa ta sami kyakyas wajen kimanin miliyan 100. A ƙarshe ta yi post take cewa wallahi gidanta ya cika da kayayyakin mutane. Allah ya mahaifan mu albarka. Ni jin taso a gida wallahi mahaifiyata ta tashi da asuba ba mata koma ya bacci, sai kowa ya tafi makaranta ya bata ta ƙara bacci. To dai kun gani mata, kada ku biyo masu ziga ku a gida wai kada ku yi mijin ku biya ko kada ku yi mijin ku girki. Ki yi wa mijin ki biyayya, kada ki bari wata ƙawa ta yi ta ziga ki. Ita kamar yadda ku gani ana kan zagin ta ma ta ce Allah ya mijinta albarka, ta yi masa addu'a kamar yadda kuke gani. Allah ya ba ƴan uwan mata mazaje na gari, Allah ya ba wanda suka yi aure zaman lafiya, ya ba su ikon yi wa mazajen su biya, sannan mazajen Allah ya ba su damar yin adalci. Allah ya sa mu dace.